Sauraro, Assalamu alaikum. Rashin Jituwa kashi na 16. Murmushi ya saki mai sauti ya kawo mata tafka. Ta daka tsalle gefe tana yarfa hannu. Wani murmushin ya kuma saki ya tura hannayensa cikin sumarsa yana cewa, "Ai ni na ga ta kaina kuma tunda an tura min wacce ta yi kwantai." Tamkar sukan mashi haka ta ji shigar kalmar, kuka ta fashe da shi. Daidai sadda Amila ta turo ƙofar ɗakin ta shigo cikin shirin tafiya gidan miji. Kallon su ta yi ta saki murmushi, hawaye ya zubo mata. Ta isa gaban Asim ta kamo hannunsa zuwa inda Amira take. Ita ma hannunta ta kamo ta haɗa da na Asim ta ce, "Duk tsawon rayuwata ban taɓa ganin ma'auratan da suka dace da juna ba tamkar ku. Dan Allah ku yi haƙuri ku amsa junar ku, zama masu biyayya ga mahaifanku, kada ku ba su kunya domin cikar burinsu kenan. Ganin ku cikin inuwar aure. Mun gode Aisha, insha Allah za mu ba wa mara kunya. Saɓani ba zai taɓa tasowa daga gidanmu ba. Ke ma Allah ya baki zaman lafiya da mijinki." "Amin yaya," ta amsa tana kallon Amira wacce idanunta ke kulle. "Sis Mira, zan wuce, da fatan zaki sanya wa zuciyarki salama. Ki zama mai yin biyayya ga mijinki." Buɗe idanu ta yi wanda suka yi jajur, ta motsa lips a hankali ta ce, "Allah ya baki zaman lafiya da kwanciyar hankali na har abada a gidanki." "Amin sis," ya amsa tare da ke. Taɓa baki ta yi tare da zara hannunta koma bakin bed. Ta zauna ta tsira wa Miru ido. Umma ce ta shigo ta ja hannun Amina suka fice ba tare da ta ce da su ƙala ba. Muryan Amira ya jiyo tana cewa, "Wallahi haɗa ni da kai ba zai taɓa amfanin komai ba. Ka duba ka gani. Umma na ta shigo amma ta kasa duban inda nake. Kai wallahi an gama cutata da aka laƙaba min wannan bagidajen wai a matsayin miji. Kai ciwona ni Juwairiya." Sai ta fashe da kuka. Takowa ya gabanta ya ɗauke ta da mari kamun ta dawo hayyacinta ya kuma dalla mata wani marin. Ihu ta ƙwalla, amma ta shigo a hanzarce hannunta riƙe da ƙaramin tire. Da sauri Asim ya amshe ta yana cewa, "Ammi, ɗiyarki tana da jini, don Allah ki soma neman mata magani kafin a kawo ta gida." Kallonsa Ammi ta yi ta kuma kalli Amira, ta hango kwanciyar yatsu a face ɗinta. Tabbas ta san dukan ta yi da alamar marin na yanzu ne, amma sai ta yi murmushi kawai ta ce, "Ka ta nan, ka tabbatar da ka bata abinci ta ƙoshi don rabanta da sanya wani abu a cikinta tun breakfast." Bata jira amsawarsa ba ta fice, haka kuma bata sake kallon side ɗin Amira ba wacce take kuka har da gunji. Daurewa kawai Ammi ta yi, amma haƙiƙa kukan yana ƙona mata zuciya. "Na shiga uku, ya gama raba ni da iyayena. Wayyo Allah na, Rabbi ka amshi ruhina ya koma gare ka, ko na huta da rayuwar takaicin nan," ta furta cikin buga goshinta a jikin bed. Take jini ya soma biyo hancinta, dama ita ɗin gwanar iya haɓo ce. Kanta ya ɗaga sama tana kubcewa yana kamo ta. Ga jinin sai zuba yake yi tamkar an buɗe bakin tap. "Wallahi zan yaga miki mutuncin da kike takama da shi in har baki tsaya na taimake ki ba," ya ce da ita cikin fushi. Akan dole ta tsaya ya bata taimakon har jinin ya tsaya. Ya dubi abincin da Ammi ta kawo mata. Ci ne a cikin ƙaramin cup mai riƙe zafi, sai farfesun kayan ciki da fried rice. Tea ɗin ya soma miƙo mata, ta kau da fuska. Ya take mata tus, ta saki ihu. Ya make bakin tare da ɗora yatsarsa saman lips nasa alamun ta yi masa shiru. "I am full," ta furta cikin muryan kuka. "Kin san Allah, in har baki abin da na umarce ki ba, wallahi zan amshi haƙƙin aurena an ga ƙarshen rashin kunya." Idanu ta tsira masa ya gyaɗa mata kai. Amsar cup ɗin ta yi ta kafa kai, bata cire ba sai da ta shanye tas. Ya turo mata plate mai ɗauke da farfesun ya kuma soma zuba mata rice ɗin a wani plate. Tamkar za ta yi amai haka take turawa. Ya yi crossing hands nasa saman ƙirjinsa ya zuba mata ice yana kallon yadda take tura abincin, hawaye na zubo mata. Murmushi yayi mai sauti yana mai cewa, "Maganin biri karen maguzawa. Yarinya da kada ki ci ki ga aiki da cikawa. Iyaka dai na barki da jin kunya kuma sa'an su yi ta sa min albarka dan na mai da diyarsu cikakkiyar mace." Harara ta cillo masa ta ce, "Allah ya tsare ni da haɗa jiki da maneman mata wanda ba a san cutar da ya kwaso ba wurin yawon ta zubar ɗinsa." Haɗa fuska yayi ya miƙe, ita ma ta miƙe tana girgiza masa kai. "A'a my boy, me haka? Kai da na bari ka bata abinci kuma sai na same ka tamkar wanda ya soma wasan boxing." Cikin sosa ƙeya ya fice cike da kunyar ganinsa da ta yi matse da Amira jikin bango. Kuka Amira ta saki tana cewa, "Kun gane ma idon ku Ammi, Allah wannan in an kai ni gidansa kashe ni zai yi, sai dai ku zo ku ɗauki gawata. Mama na, na san ruwa baya tsami banza, ba haka nan kawai zai matse ki ba. Tabbas na san rashin kunyar da kika saba kika yi masa." Share hawaye ta yi ta haye gado tare da juya Ammi baya saboda ta ƙi goyon bayanta. Girgiza kai Ammi ta yi tare da ficewa. Ya ilahi, ya tabbata sun daina suna. Wayyo rayuwata, Allah ka kawo min ɗauki, ta furta cikin zubar hawaye bayan fitar Ammi. A'a Asim, har yanzu baka kwanta ba? Kai da ka ɗebo gajiya hanya? Ai Abu, ba zan iya kwanciya barci ba ba tare da na miƙo godiya ba akan wannan karamcin da ka yi min. Yana maganar ne yayin da ya iso gaban Abu ya zauna. Murmushin jin daɗi furucin nasa Abu ya yi. "Abu, na gode, godiya mai tarin yawa. Allah ya biya maka dukkan buƙatunka na alkhairi.
Allah ya sa a cika da imani. Allah ya yi ma kyauta da gidan aljanna ranar sakamako. Cike da annashuwa Abba ya ɗaga masa hannu yana mai cewa, "It's okay yaro na, na gode nima da baka watsa min ƙasa a idanu ba. Allah kuma ya bi bakinka ya amsa addu'o'inka." "Amin ya rabbi," Asim ya ansa. "Yanzu tashi ka tafi ka kwanta, gajiyar hanya ta sake ka." "Tam Abu, good night. Allah ka tashe mu lafiya," yaron amminsa. Cike da nishaɗi ya fito daga falon Abu. Ammi ya tadda zaune a main falo, tana ganin fitowarsa ta miƙe ta nufi hanyar ɗayan bedroom nata tana cewa, "Dama kai nake jira." Biyo ta yi jiki a saɓule yana addu'ar Allah ya sa ba wani sharrin Amira ta ƙulla masa ba. Suna shiga ta zauna saman stool, shi kuma ya zauna dab da legs nata. "Yarona, ina son in gargaɗe ka tun yanzu gudun kada tafiya ta nisa. Lamarin ya riga da ya gama bin jikinka. Ya zamo barinsa babban aiki ne." "Ina sauraron ki Ami," ya furta cike da ladabi. "Ba komai ba ne illa kada ka sake sanya hannunka ka doki matarka, saboda hakan yana janyo reni ya shiga tsakanin mata da miji. Sannan Musulunci ya yi Allah wadai ga dukkan miji mai dukan iyalinsa." "Tam Ammi, insha Allahu ba zan sake ba, na tuba, a gafarta min." "Ya wuce my boy, a dai yi ƙoƙarin kiyaye gaba." "Tam Ammi, godiya nake, sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi. Amin." Har ya kai ƙofar fita Ammi ta ce, "Sai kayo mana tafiyar dare ko?" Wai wai yayi cikin yar dariya ya amsa, "Ai Ammu, tun jiya ina garin Abuja. Shi sa su Adam ko da kuka yi ta kira na ba su same ni ba saboda na baro Dubai." "Oh, shi yasa kayo mana zuwar bazata ko?" Cikin zolaya ta furta hakan. Sarai ya gano inda ta dosa sai ya fice da sauri yana mai cewa, "Allah Amini ma fa auren dolen nan fa aka yi min. Ƙaniyarka na ce da wannan maganar." Ƙarasa ficewa yayi cike da nishaɗi. Ji yake tamkar an yi masa bishara da gidan aljanna. Washe gari da ciwon kai mai tsanani Amira ta tashi. Amishe ta yi ta bata kulawa har sai da ta ga barci ya ɗauke ta. Tagumi ta yi tana kallon hawa da saukan numfashinta. Oni Aminatu, ko har sai yaushe wannan baiwar taka za ta amsa rubutaccen al'amarin da ka wanzar a kanta? Maganar zucin da Ammi ke yi kenan. Hakika ta soma gajiyawa da lamuran Amira. Yanzu ne take gano ashe mafarin tsanar daga kanta ya soma. Asim ba komai yake yi mata ba. Numfashi ta sauke a hankali, ta kai hannu ta yaye bargon da ta rufe na ganin sweat na fitowa a saman goshinta. Alamun zazzaɓin ya sauka. Fitar Ammu ba jimawa Asim ya shigo. Zama ya yi saman stool yana mai ƙare mata kallo cikin vest da wandonta farare sol. Ta yi masa kyau sosai duk da ta rame, amma kyawunta na nan, gani ma yayi kamar ƙara kyau ta yi akan sadda ya barta. Gyara zama yayi ya tsirawa red lips nata idanu, ya tsotse nasa lips ɗin yana mai jin shauƙin son jin ɗuminsa a saman nasa. Sakowa ya hawo gadon ya sunkuya a hankali ya ɗora bakinsa a kai ya soma tsotsa sannan a hankali yana jin yadda take maida masa da martani. Ya ɗauki kamar 7 minutes yana kissing nata. Jin motsin taɓa ƙofa ya sa shi komawa mazauninsa da hanzari. Umma da Abba ne suka shigo cike da jin kunyar ganin su, ya sunkuya yana mai gaishe su. Amsawa suka yi tare da tambayar sa jikin Amira. Ta ji sauƙi dan na ga ta soma yin zufa, alamar zazzaɓin ya kauce, ya amsawa Abba kansa a ƙasa. Harara Umma ta saka masa ta ce, "Ka zo ka saka ta a gaba salon ta farka ku soma raba halin ku ko?" A'a Dija, ina laifin miji ya zo jinyar iyalinsa? Yi zaman ka Muhammad Asim, ladarka daban ne wurin Allah, Abba ya ce yana murmushi. Allah Abban Abdul, kai kake son ɗora yaron nan kan ya soma yi wa mutane rashin ta ido, Umma ta ce cikin zabgawa Asim harara. Dija kenan. Shin in bai zauna gaban matarsa ba, gaban wa kike son ya zauna? Abba ya kuma cewa yana duban Amira. Ka ganka ko da iya wani neman zance ko? Ba neman zance sai gaskiya Malama Hajiya Dija, wanda na ga kike son kauce mawa. Matsawa gaban Amira ta yi ba tare da ta kuma cewa komai ba. Abba ya so mai mata dariya cike da zolaya. Ganin haka Asim ya silale yana dariyar shi ma dan ya gano faɗin rashin gaskiya kawai Umma ke yi masa. Bayan kwana 2 duk baƙi sun watse, na kusa da na nesa duk sun koma gida. Amare kuwa ana can ana shan amarci yayin da amarya Amira take kwance har yanzu. Ciwo ya ƙi warkewa a cewarta. Alhalin ras take, tana dai langwabewa ne duk dan kada a ce za a kai ta gidan Asim. Burinta kawai ta ji an ce auren an fasa shi, abin da yake da kamar wuya kenan dan ita kanta ta san da hakan. Hafiz ya yi kuka har ya gode Allah tun abin na bawa mahaifiyarsa haushi har suka sako suka soma bashi baki tare da yi masa alƙawarin aura masa ɗiyar da ta kera Amira ta kowane fanni, kama daga nasaba, kyau, kuɗi da tarin ilimi. Ban so na ce Amira kaɗai nake muradi, ita ce burin Hafiz. Dan in zamo miji a gare ta aka ƙagi ruhina, don haka ba zan taɓa rayuwa da kowace ɗiya mace ba in har ba Amira kuka aura min ba. Cikin kuka mai ɗauke da ƙaraji yake maganar. Iya tashin hankali iyayensa sun shiga, sai yanzu idanunsu ya buɗe suka gano lamarin ba laifin yarinyar ciki balle ya shafi aurenta. Nadama mara amfani suka afka ganin tilan ɗansu namiji ƙwallin ƙwal rayuwarsa yana neman salwanta akan son zuciyarsu don ɗaukan tsegumin banza da wofi da suka yi. Barista Akil kan ya ga azaba kala-kala tun yana kuka har ya Ya koma kukan zuci. Ya yi Allah wadai da huɗubar mahaifinsa, ya yi nadamar ƙin bin shawarar mahaifiyarsa da ta bashi akan ya haƙura ya bar wa Allah, ya kau da kai ga zigar mahaifinsa don baya tare da alkhairi. Amma ya fatali da kalamanta ne, gashi nan tun ba a je ko ina ba, ya so maganin aibin saɓa wa umarnin mahaifiya. Babansa ya biris da lamarinsa, alhali yana sane da komi, amma ya ƙi zuwa ko da ganinsa, balle ya nemi belinsa. Gashi baya da abokanan kirki da za su zo belinsa. Ranar da ya cika kwana 4 a tsare, Abba ya zo ya yi belinsa ba tare da sanin Abbu ba, kuma ya ce wa 'yan sandan kada su sanar da shi, shi da kansa zai yi masa bayani. Barista Akil gwiwa bibbiyu ya zube cikin kuka yake neman gafarar Abba. Ba komi yaro, tashi abinka. Dama ko baka ɓata lamarin haka ba. Allah ya rubuta tun can Amira ba rabon Hafiz ba ce. Miƙewa yayi yana ci gaba da godiya. Hannunsa Abba ya riƙe ya sanya shi cikin mota ya kai shi har gidan mahaifiyarsa wacce ta yi fushi da shi ta ƙi zuwa ganinsa ita ma saboda ta sha sanar da yaronta halin mahaifinsu mara kyau. Shi yasa ta yi wa uban nasu katanga da inda take da kuma lamarin yaronta. Amma barista Akil ya yi fatali da maganarta. Shi yasa ita ma ta yi fatali da shi sadda ya shiga masifa. Darajar Abba ya sa ta huce tana yi wa Abba godiya da irin karamcinsa domin bai waiwayi lamarin da ya faru baya ba, ya saka musu da alkhairi. Cikin limana Abba ya fahimtar da Abu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son mutum mai yawan yafiya kuma mai yawan saka alkhairi akan sharri. Da wannan kalamai Abba ya sako ya huce. Sosai yake yaba ma halin dattako irin na yayan nasa Hamza wanda yake cin riba ta kowane fanni da shi. One week da ɗaurin aurensu, iyayen nasa suka zauna don tsaida ranar tarewarsu saboda sun fahimci iya shege ne kawai na Amira. Lafiyar ta ƙalau, wasa take son yi da hankalinsu. Bayan nasihohi da iyayen nasu suka yi musu, sai Abba ya ɗora da cewa hakika ina mai alfahari da samun ku a matsayin 'ya'ya masu biyayya, kuma ina roƙon Allah ya sa naku ɗiyoyin su yi muku biyayya fiye da haka. Amin Abu, mun gode kuma insha Allah sai kun yi alfahari da wannan auren fiye da na kowa cikin zuri'ar mu. Asim ya tabbatar musu. Allah ya so hakan Muhammad Asim, Abba ya furta cikin jin daɗi. Albarka aka yi ta sanya musu cike da farin ciki. Ita dai Amira in ban da kuka ba abin da take yi. Amira ta ki yi shiru mana, ki amshi ɗan uwanki hannu biyu kamar yadda ya amshe ki. Abu ya ce da ita cikin rarrashi, shikenan Abu, na amshe shi, amma da sharaɗin sai ya je an yi masa gwajin cutar ƙanjamau. Ɗib fara'ar kowa ya ɗauke daga fuskokinsu, duk suka zuba wa Asim idanu cike da zargi, wanda kunyar tijarar da Amira ta yi masa ya hana shi motsin kirki. Iya kunyata yau Asim ya yi, bai taɓa tunanin tsanarsa da Amira har ya kai matakin da za ta iya tona masa asiri gaban iyayensa ba. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin. Da fatan za ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.